Hello everyone, jama'a assalamu alaikum, barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACT TV Africa. Insha Allah a cikin wannan bidiyo zan nuna mana yadda za mu samu alkhairin da muke faɗa a cikin wannan project na AI Reach insha Allah. So idan wannan shine farkon zuwanka cikin wannan YouTube channel mai albarka tamu, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa, ka zaɓi all ta yadda sannan muka ɗora bidiyo a sanar da kai. So abin da kake buƙata shine idan kana cikin Telegram channel ɗinmu na Aminu Tech and Business Center, so za ka ga na ajiye maka link ɗin kamar haka. Eh, za ka ga na ajiye maka link ɗin kamar haka. To abin da za ka yi shine kawai za ka zo ka taɓa saman link ɗin. So idan ka taɓa link ɗin kamar haka, kana taɓa shi, so a matsayinka na wanda bai yi rijista ba, a nan gurin za ka ga an rubuta maka start, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi zai turo maka wannan information ɗin. To abin da za ka yi sai ka zo ka taɓa wannan. So idan ka taɓa shi kamar haka, za ka jira zai buɗe maka. Akwai abubuwan da ake buƙata ka yi. Kun ga kamar da kuke gani sun bani $2.5. $2.5 wato duk token ɗinsu guda ɗaya yana making $1. Duk token ɗinsu guda ɗaya yana making $1, like stable coin ne, baya faɗuwa. So ina fatan kun fahimta. So abin da menene za ka yi a nan gurin ya baka kuɗi for free ba tare da ka saka kuɗi ba? Su ne zan nuna mana kamar haka. So da fari za ku ga nan gurin zan dinga earning 1.1625 USDT, wato 6.5 na wannan kuɗin da nake da shi. Wato zan dinga samun dala kusan $0.2 zan rinƙa samu kullum. To me zan yi in yi boosting ɗin wannan income ɗin nawa, ma'ana ya fi haka? To zan zo nan gurin da aka ce task ɗin nan. Task, sai in zo nan gurin. So idan kun duba a nan gurin za ku ga task ne guda bakwai wanda suke so ka yi complete ɗin shi. Sannan akwai wasu task a ƙasa wanda shi ma suke buƙatar ka yi domin me? Domin su ƙara maka income. Task na farko, idan ka yi rajista za su baka $1, za ka yi claiming ɗinta a nan. Task na biyu, za ka yi joining ɗin channel ɗinsu. Task na uku, za ka yi joining ɗin group community ɗinsu inda ake chatting, ake tattaunawa. Sannan task na huɗu shine za ka yi inviting ɗin mutum ɗaya tak. In ka yi inviting ɗin mutum ɗaya, shi ma za su baka dama ka yi claiming. Sannan task na huɗu, ko in ce task na biyar ko? Task na biyar shi wannan sai in ka saka kuɗi ka yi purchasing token ɗinsu. So amma mu yanzu ba batu muke akan a saka kuɗi ba, batu muke akan abin da ya shafi na kyauta. Yawwa. Sannan task na shida shine idan kai inviting ɗin mutum 10 za su baka $1.1. $1.1. Yanzu idan ka taɓa claiming za ka ga sun ce ban yi inviting ɗin ba, dole sai na yi. Sannan task na bakwai ɗin za su baka $6 amma sai ka yi inviting ɗin mutum 50. So wannan idan ka dage kuma mutum ba wai sai mutane sun sa kuɗi ba, kawai in ka yi inviting ɗin za su baka. So yanzu wannan abin da ya kamata shine ka dage ka gayyaci 'yan anguwanku, 'yan ina ne, ka je kai ta jefa link ɗinka don ka samu ka cimma mutum 50 ɗin nan. Idan suka baka fa za ka dinga samun almost wajen $1 kullum kullum. So za ka rage ta sosai. So sannan akwai task a ƙasa wanda ake yi. Akwai task na bidiyo, idan ka yi bidiyo ka ɗora a YouTube, so za ka kwafo link ɗin bidiyon sai ka zo ka sa musu, su kuma za su duba. Idan suka duba za su baka $5. A Twitter ma idan ka yi magana a kansu suka duba za su baka $5. Haka zalika a Facebook in ka sa link ɗinsu za su baka $5. He sun duba. A Telegram ma in ka sa link ɗinsu za su baka $5. A TikTok in ka sa link ɗinsu za su baka $5. Haka zalika in ka sa link ɗinsu a wannan blog ɗin nan shi ma za su baka $5. So duk inda ka sa za ka kwafo ka zo ka saka. So kamar yadda kuke gani. Insha Allahu Allah ya taimake mu. So wannan abubuwan za ku yi. Sannan idan kun zo wajen yin withdrawal, so za ku taɓa wajen withdrawal. Kun ga nan gurin wajen withdrawal ɗin nan? Za ka taɓa nan gurin withdraw. So network ne ya ɗan riƙe. So idan za ka yi withdraw za ka zo wajen withdrawing nan. Nan wajen withdrawal in ka taɓa shi zai kawo ka nan gurin. So kun gani, minimum withdrawal shine $1. Eh, $1. So ga shi nan, so wannan shine. So don haka 'yan uwa za ku yi amfani da wannan dama domin kuma ku samu alheri insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora. Kada a manta danna mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa a zaɓi all.
Ta yadda duk sanda aka ɗora bidiyo a sanar da kai. Bisalam.